Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid duk suna zawarcin matashin ɗan wasan gaban Fluminense, Ku Elias, a cewar jaridar Mundo Deportivo. Elias mai shekara 17 yana kuma jan hankalin wasu ƙungiyoyi a Turai bayan fice da ya yi a gasar cin kofin duniya da 'yan ƙasa da shekaru 17 a bara da ya buga wa ƙasarsa ta Brazil, inda ya ci ƙwallaye huɗu. Barcelona da Real Madrid duk sun kasance suna ƙoƙarin ɗaukar 'yan wasa a ƙasar Brazil a wannan kakar, inda ɗan wasan gaba Vitor Roque ya koma Barcelona a wannan watan daga Athletico Paranaense, kuma ɗan wasa Endrick zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan kaka daga Palmeiras idan ya cika shekara 18. Ɗan wasa Matthijs de Ligt zai nemi hanyar tashi daga Bayern Munich idan ya ci gaba da gwagwarmayar neman wajen buga wasa ba tare da ana sa shi ba a ƙungiyar ta Bayern Munich. De Ligt ya fara wasanni huɗu ne kacal a gasar Bundesliga a wannan kaka, yayin da koci Thomas Tuchel ya fi son ya haɗa mai tsaron baya Dayot da ɗan wasan da suka siya a kakar nan Kim Min-jae. Ɗan wasan ƙasar Netherlands De Ligt yana da kwantiragi da Bayern Munich wanda zai ƙare har zuwa shekarar 2027, amma zai nemi ya tashi a kaka idan lamarin bai canza ba na ƙin sa shi da koci Thomas Tuchel yake yi a Bayern Munich. Sai dai an bayyana cewa Manchester United za ta iya kasancewa ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan mai shekaru 24 idan har hakan za ta yiwu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta buƙaci Euro miliyan 80 idan har tana son siyan ɗan wasan Barcelona Ronald Araujo. Araujo ya buga wasanni 20 a dukkan gasa a wannan kaka. Ɗan wasan yana jan hankalin manyan ƙungiyoyi daga Turai. An rawaito cewa Manchester United da Bayern Munich ma na daga cikin ƙungiyoyin da ke sha'awar ɗan wasan na Uruguay wanda yake taka rawar gani a Spaniya. Rahoton ya nuna cewa Barcelona ta shaidawa Manchester United da Bayern Munich cewa za su buƙaci Euro miliyan 80 domin raba gari da mai tsaron baya a cikin kaka idan suna buƙata. Sai dai rahotanni sun ce Ronald Araujo baya sha'awar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a watan Janairu, wanda hakan ke da wahala a cimma yarjejeniyar. Sai dai duk da haka an ƙididdige yadda ƙungiyar ta Barcelona ke fama da matsalar kuɗi, inda ƙungiyar take son daidaita ƙa'idojin FIFA na harkokin kuɗi na La Liga, wanda hakan zai sa ƙungiyar ta amince da yarjejeniyar. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag. An bayyana cewa kocin Manchester United Erik ten Hag yana kasuwa don neman mai tsaron baya, duk da ba a san makomar ɗan wasa Raphael Varane ba a Old Trafford. A halin da ake ciki, Lisandro Martinez ya yi fama da matsalolin rauni a farkon rabin kaka, yana nuna buƙatar ƙarin kariya ga 'yan wasan na Premier. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har yanzu tana da ƙwarin gwiwa, amma tana taka tsantsan game da siyan ɗan wasa Kylian Mbappe, kuma bata tsayar da ranar da za ta amince da yarjejeniyar ba, amma sun imanin cewa ɗan wasan na Paris Saint-Germain a yanzu yana da dukkan damammaki wajen yanke shawara. Jaridar wasanni ta Faransa ta rawaito cewa Real Madrid din ba ta sake yin wani sabon yin ƙoƙarin shawo kan ɗan wasa Mbappe ba, kuma har yanzu ya rage ga ɗan wasan na Faransa ya zaɓi inda yake so ya taka leda a kaka mai zuwa. Manchester City na tunanin zawarcin ɗan wasan Barcelona Alejandro Balde. Manchester City na son siyan ɗan wasan baya na hagu a kakar wasa mai zuwa, kuma ɗan wasan ƙasar Spaniya Balde yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka sa a cikin jerin sunayen waɗanda za su siya. Duk da haka, rawar da mai tsaron baya ya yi a kakar wasa ta bana, hakan ya sa duk wani tayi da za a iya yi a yanzu akan ɗan wasan, duk da yiwuwar sanya shi cikin tattaunawa don cinikin Joao Cancelo da suka aro daga Manchester City ga Barcelona. Joao Cancelo ya koma Barcelona ne a farkon kakar wasa ta bana, kuma shugaban ƙungiyar ta Barcelona Joan Laporta ya yi magana game da yiwuwar siyan ɗan wasa Joao Cancelo. Manchester City a shirye take ta bar Cancelo ya tafi, amma kawai za ta yi wasa kai tsaye kuma ba za ta yi shirin bashi a matsayin babban nauyi a kowace yarjejeniya da Balde ba. Balde mai shekara 20 yana da kwantiragi da Barcelona har zuwa shekarar 2028 da kuma batun sakinsa na Euro biliyan 1.